Barka da zuwa wannan channel mai albarka. Ku danna subscribe, sannan sai ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin bidiyon mu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على عين ذاتك الذي تفرع منه الجميع وعلى آله حق قدره والمقداره العظيم. Shehanai da malamai da sharifai, barkanmu da wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yau kuma ga mu ɗauke da ci gaba na karatu na hisabi da muke kawowa, wanda mun kawo na ɗaya da na biyu da na uku. Yanzu insha Allahu muna mun karatu akan na huɗu. Za mu yi bayani kan yadda ake gudanar da bincike biiznillahi ta'ala. Kuma 'yan uwa, kar a manta da ainihin danna liking da ainihin wato subscribing da danna ƙararrawar sanarwa, kuma a yi sharing zuwa ga gun 'yan uwa almajirai insha Allahu ta'ala domin amfana. To, lallai haƙiƙanin gaskiya akwai hanyoyi da dama da ake amfani da su wajen gudanar da bincike ta hanyar yin amfani da taurari don gano yadda abubuwa ke faruwa da kuma yadda za su kasance a rayuwarmu ta yau da kullum. Kamar dai yadda ya gabata. To amma ni na zaɓi in kawo wannan hanyar, gajeriyar hanya ga jama'a masu neman ƙaruwa ne saboda sauƙin fahimta da kuma ingancinta. Ga dai yadda ake gudanar da binciken kamar haka. Idan mutum yana da wata buƙata kuma yana son bincike game da ita, to da farkon farawa sai ya duba jerin tambayoyin nan guda 16 da suke a ƙarƙashin jadawalin tambayoyi mai lamba, waton ko da yake za mu kawo shi dalla-dalla insha Allahu don zaɓar tambayar da ta dace da buƙatarsa, kuma ya ainihin waton ya kiyaye da cewa tambayar tasa lamba, wato lamba ta nawa ce, don sauƙin gano ta insha Allahu. Idan ya tashi nemowa a hatimin nemo amsa mai lamba, wato shi ma wannan za mu kawo hatimin dai. To ko dai da yake jerin tambayoyin 16 16 ne kawai, amma sun mamaye duk buƙatun ɗan adam. Wato tambayoyi da buƙatu na ɗan adam, tambayoyin guda 16 ne, to amma dukkan wani buƙatun ɗan adam yana cikinsu. Buƙatu na yau da kullum, wato muhimman abu, wato muhimman abun shine mutum ya san mecece buƙatar tasa. Wato abu na biyu, bayan mutum ya zaɓi tambayar da ta dace da buƙatarsa, sai ya sami takarda da alƙalami kowane iri, ko kuma ya yi amfani da yatsansa a kan ƙasa, sai ya ɗiga ɗige-ɗige ko zane-zane Wato ko zane-zane a jejjere babu adadi, kuma kar wato babu adadi kuma har gado huɗu, sai dai kawai wajen yin zane-zanen ya zarce na uku, wato wurin yin zane-zanen dole ne gado wato na biyu ya zarce na farko, na uku ya zarce na biyu, sannan na huɗu ya zarce na uku. Kamar haka dai yanda gashi nan a nan muka nuna shi. Ya lalle. Sannan abu na uku kuma, bayan an yi waɗannan ɗige-ɗige ko kuma layuka kamar yadda ya gabata, sai kuma a dinga kashewa ko ƙirgawa da waton da bibbiyu kenan, wato a dinga ciccire bibbiyu bibbiyu har ƙarshe. Wato a kowane gado za a lura idan ɗaya ce ta saura sai a bar shi, idan biyu ce ya saura sai a bar su. To idan aka kammala duk gado huɗun, sai a ga cewa waton tauraro, waton in ka haɗa shi zai baka tauraro ɗaya. Za ga tauraro ɗaya ya bayyana. Lalle za mu ɗan yi gajeren bidiyo a nan mu nuna shi insha Allahu, saboda 'yan uwa su fahimta. Za ga tauraro ɗaya ya ainihin bayyana. To idan Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yauwa insha Allah to za mu nuna muku yanda ainihin ake yin ɗige-ɗigen insha Allahu ta'ala. Duk da bidiyon bai yi mana yanda muke so ba insha Allah. To kamar misali, ka yi niyya akan buƙatan ka, ka duba allon buƙata, duk da ba mu zo wurin ba amma duka za a fahimta. A dinga bibiya da kyau. To sai ka ainihin wato misali ka yi haka. Yauwa, layi na farkon ya fi 12, sannan nan na biyu kenan haka. Kuma ba a irgawa. Eh, kawai ƙidayawa ake yi kawai, ba a irge. Kun ga kamar haka. Sannan na uku ma ya fi na biyu. Insha Allahu ya zo ya ainihin wuce shi kamar yadda muka faɗa, yadda ya gabata muka yi bayani insha Allahu ta'ala. Sai layi na huɗu shi ma ya fi na uku, haka kenan. Eh, insha Allahu. Yauwa, kamar hakan nan. To, tauraro ɗaya za ka fitar kenan. To yanda za ka fitar shi ne za ka dinga, mun ce za a dinga ciccire bibbiyu haka kenan. Ka ga nan biyu baya ciki ka cire shi. Nan ma ka cire biyu, nan ma ka cire, nan ma ka cire, nan ma ka cire, nan ma ka cire biyu, ka cire biyu haka, haka, haka. To kun ga ɗaya ya rage, sai ka rubuta shi a nan. To nan ma haka ɗaya, nan ka cire, nan kana cire bibbiyu haka. Kana zub da bibbiyu kenan. Haka, haka kana zuzzubarwa. Kaga nan kuma biyu ya rage, sai kai haka. Haka, nan ma ka zo kana ciccire ainihin bibbiyu kamar haka. Kana ciccire bibbiyu kamar yadda muka yi bayani. Kana ainihin zubarwa haka. Haka. Haka, to kun ga nan ɗaya zai rage. Sannan nan ɗaya zai rage, nan ma ka zo kana zubar da bibbiyu kamar haka. Kamar haka, kamar haka. Kuma a lura a nitsu sosai, a kawo hankali kusa, kar ana yi a birkice kamar yadda nake yi, duk da ni nunawa nake yi. Amma a nitse kuma za a yi, ana yin alwala, za a yi binciken. A yi istighfari 11, salati annabi 11, hailala 11. A duba allon Wannan ɗin to kun ga nan biyu ne zai rage, sai ka yi haka. Kaga tauraro ɗaya ya fita kenan, kaga kabla kharija. Yauwa, kafin ka yi binciken da ka yi alwala, ka yi istighfar, salatin annabi, halala sha ɗaya, sai ka yi ainihin wato niyya. Ka duba wani buƙata za ka bincika kai, ka yi niyya. To haka za ka yi gudanar, kaga tauraro ɗaya ya fita, to haka ake fitarwa. Eh, insha Allah. Yawwa, to bayan ka fitar da tauraro ɗaya daga cikin waton taurarin can 16 da suka gabata, to abu na huɗu, wannan tauraron da aka fitar sai a koma don nemo shi a can hatimin nemo amsa mai lamba, wato za mu nuno hatimin. Mun faɗi lambar ma ba a gane ba, amma za mu nuna muku hatimin. Insha Allah idan aka gano shi sai a lura da tambayar da aka yi, wato lambar aka yi, wato lambarta da kuma ainihin harafinta. To duk harafin da ya bayyana a ƙarƙashinsa za a sami bayanin tambayar a can ɓangaren amsoshi. To ita dai wannan hanya haka take, amma don abubuwa su fito fili, ga misali kamar haka. Mu ɗauko cewa wata na da buƙatar sanin cewa ko da gaske ne akwai soyayya tsakaninta da wane. To a bisa wancan zane-zane ko ɗige-ɗige da suka gabata, idan muka soke su da biyu-biyu ko muka ƙirga su da bibbiyu, daga ƙarshe za mu ga cewa a gado na farko ɗaya ce ta saura, a gado na biyu, wato a gado na biyu ma ɗaya ce ta saura, a gado na uku kuma biyu ce suka ainihin saura, a gado na huɗu ɗaya ce ta saura. To don haka, to daga nan ne za a gano wannan tauraro, kun ga zai ba da kausaji. Idan kuma aka lura da tambayar, sai a ga cewa lamba, wato cewa lamba tara ce, lamba tara ce, wato dai lamba buƙatan yana, amsa yana ƙarƙashin lamba 9 a ƙarƙashin harafi na P kenan, a ƙarƙashin harafi na P. Idan kuma muka koma ɓangaren amsoshi a harafi na P, to za mu ga waton daidai da wannan tauraro za mu sami wannan amsa. Amsan shine wannan soyayya ta gaskiya ce, don haka kada ki yi wasa da ita. To bisa wannan misali ne za a yi ta gudanar da kowane matsala a wannan hanya ta bincike kamar dai yadda aka nuna. Allah ya ba da sa'a. Sannan kuma akwai ranaku wanda ba a yin bincike a cikinsu. Insha Allah akwai na watan Arabiya, akwai na watan Boko. Ranakun da ba a gudanar da bincike a cikinsu shine idan mutum yana son gudanar da sahihin bincike ta wannan hanya kuma ya kasance ya sami nasara tare da dacewa wajen binciken nasa, To ya guji gudanar da bincike a waɗannan ranaku, domin kuwa ko da an yi bincike to amsar da aka samu ba sahihiya ba ce. Don haka ba za a iya, wato ba za a yi aiki da ita ba. Ranakun kuwa su ne kamar haka. A watannin miladiyya, wato watan sama, a kowane wata ba a gudanar da wannan irin hanya ta bincike a waɗannan ranaku kamar haka. Rana, wato a kowane wata a cikin watan Arabi kenan. In wata ya kama a rana na uku, in yi kwana 3 ba gudanarwa ko kwana 5, da kuma 13 da 16 da 21 da kuma 24 da kuma 25, wato kwanaki 7 ne, wato kwanaki 7 kenan a kowane wata. Lallai kuwa kwanaki 7 a kowane wata ba a gudanar da bincike. Wanda kamar yadda muka faɗa, kowane wata na Arabi ba a gudanarwa a 3 ga wata ko 5 ga wata ko 13 ga wata ko 16 ga wata ko 21 ga wata ko 24 ga wata da kuma 25. A watan boko kuma, wanda kowa ya san shi, zai fi mai sauƙi, watan boko wato watan kalanda, ga jerin ranakun da ba a gudanar da irin wannan hanya ta bincike a cikinsu kamar haka. Wata na farko Januwari kenan, ko in ce Janairu. Wata na farko na boko a ranar 1 ga wata da ranar 2 ga wata da ranar 4 ga wata da ranar 6 ga wata da ranar 11 ga wata da ranar 12 ga wata da ranar 20 ga wata. A watan boko kenan, wata na ɗaya. Wannan ranaku da na ƙirgo ba a gudanar da bincike a cikinsu. Sai wata na biyu na boko, ba a gudanar da bincike a 1 ga watan 2 ko 17 ga watan 2 ko 18 ga watan 2. Sai watan uku, Maris kenan, ba a gudanar da bincike watan 14 ga watan 3 ko 16. Sai kuma watan huɗu, waton 10 ga watan 4 da 17 ga watan 4 da 18 ba a gudanar da wannan bincike. Sai kuma watan biyar ba a gudanar da wannan bincike waton 7 ga watan 5 da kuma 8 ga watan 5. Sai kuma watan shida ba a gudanar da bincike a 17 ga watan 6. Sai kuma watan bakwai a watan sai kuma watan bakwai ba a gudanar da bincike a 17 ga watan 7 ko 21 ga watan 7. Sai kuma watan takwas ba a gudanar da bincike a 20 ga watan 8 ko 21 ga watan 8. Sai watan tara ba a gudanar da bincike a 10 ga watan 9 ko 18 ga watan 9. Sai kuma watan 10 ba a gudanar da bincike a 6 ga watan 10. Sai watan 11 ba a gudanar da bincike a 6 ga watan 11 ko 10 ga watan 11. Sai kuma 12, sai kuma watan 12 ba a gudanar da bincike a 6 ga watan 12 ko 11 ga watan 12 ko 15 ga watan 12. To kun ga wannan shine jerin watannin boko wanda ba a gudanar da bincike a cikinsu. Haka kuma ba a gudanar da bincike akan matsala guda ɗaya sau biyu ko kuma fiye da haka a rana guda, komai tsananin matsalar. Amma babu laifi a sake gudanar da binciken a wata A wata rana daban. Allah ya taimake mu kuma ya ba mu nasara, amin. To insha Allahu a nan za mu dakata. A bidiyo na gaba za mu kawo yanda ake binciken da yanda dai za ka ga amsoshin kamar yadda muka yi bayani. Mu dai muna fatan 'yan uwa su bibiye mu kuma su tsaya sosai domin su lura, bincike na da wahala. To amma insha Allah kowa zai iya, da maza da mata kowa zai iya bincikawa. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin, amin. اللهم صل على عين ذاتك الذي تفرع من الجن وعلى آله قدر المقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.